To yanzu nake samun labari daga Shinkafi cewa mutanen nan sun harbe Sarkin Gobir Alhaji Isa Muhammadu Bawa jiya bayan la'asar. Haka nake samun labari. Wanda ya kira ni ya gaya min, na ce me ya tabbacin shi akan wannan? Ya ce ai an waɗanda suke shiga tsakani ana maganganu da su shine suka je don su yi confirming na yadda za a ba da kuɗin fansan da suka ce. Bayan sun je a can ko Sububu ne ko Kuɓuta, sun iske gawar Sarkin Gobir a kwance. Wanda ya je ya gani din ya zo ya gaya ma shi magajin Shinkafi ga abin da ake ciki. To don haka sai ni kira shi magajin Shinkafi. Nace mai ga labarin da nake samu. Ya ce eh, lalle haka abin yake.
To yanzu kenan an samu karɓo gawar tasa kenan bayan kashe shin da suka yi?
A to yanzu shi abin da ai ba shi kaɗai ba ne, akwai wani ɗan ɗan shi Kabiru wanda aka kama su tare. To yanzu shi muke ƙoƙari mu ga idan wannan labari da aka kawo muna, ya za mu yi mu karɓi gawan shi, tunda labarin ni ya zo min ne bayan ƙarfe 1:08.
Ko ba ku da wata hanya ta tantance sahihancin wannan labari sai ta hannun wasu? Ba ku da hanyar da kuke magana da waɗanda suka yi garkuwa da shi kai tsaye?
So na sa wannan kanan namu shi Janjuna, na ce kira lambar bandit ɗin nan ya yi magana da su. Ya ce ya yi ta trying number su, ya yi ta gwadawa, ya yi ta gwadawa, bai sami number su ba. Amma jiya da safe sun kira shi wannan shugaban 'yan bandit wanda ya kama sarki. Suka ce ya maganan kuɗin fansa, aka ce ga suna an tanada za a kawo. Ya ce to abin da ya faru, sai ya ce to a bashi shi wannan baban namu ko kanan namu, sai ya ce a bashi sarki ya yi magana da shi. Sai suka ce mai sarki ga ya can an hasa mai wuta, sanyi ya kama shi. Sai aka yi magana da ɗan shi, shi Kabiru wanda aka kama. Aka ce Kabiru, ya kuke ciki? Yake ga munan, don Allah a ceci rayuwarmu.
Na'am, shi Kabiru bai faɗi ko an kashe mahaifin nasu ko ba a kashe shi ba?
A'a, shi Kabiru lokacin ya ce ga sarki can an hasa mai wuta, yana jin wuta.
To yanzu wani hali aka shiga a nan masarautar Gobir bayan samun wannan labari?
To wallahi muna cike da tashin hankali, kuma ina tabbata maka abubuwan da suka faru gare mu da za mu iya kwatanta su ko ganin yadda suke. Illa dai a matsayinmu na musulmi dole mu ɗauki kaddara irin wannan mara kyau wadda Allah ya aiko mana da ita. Kuma Sarkin Gobir muna yi mai fatan alkhairi, Allah ya sa wannan shine sanadiyar tsirai.